Alim. Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyul karim. Sunana Honorable Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, shugaban ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da suke Afirka, ƙasashen Afirka. Kuma mun yi wannan taro ne domin mu hitar da communique akan matsayarmu akan abun da yake faruwa a Sokoto. Kamar da kuka sani, jiya mun yi taro, yau ma kuma mun yi taro, mun karkare. To, mun hitar da na farko dai ƙungiyoyinmu kusan guda 18 sun yi Allah wadai da wannan kisa da aka yi ma wannan basarake, mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni. Sun yi Allah wadai da wannan kisa, kuma mun ɗauki laifukan nan kacokan mun ɗora su kan gwamnatin jihar Sokoto, domin ba gwamnatin tarayya ba ce. Gwamnatin tarayya ba su zama inda mutanen nan suke ba. Gwamnatin Sokoto ita take da haƙƙin ta kare mutuncin wannan basarake, don gayyato shi suka yi ya zo wurin taro, kuma ya zo officially, ya kuma officially, kuma suka bari wannan abu ya faru da shi sati 3 har ya mutu. Wannan ba daidai ba ne, kuma sun yi sakaci da aikinsu. Don haka mu su muka ɗora ma laifi. Ƙungiyoyinmu sun ɗora ma gwamnatin jihar Sokoto laifi. Da bayan wannan, mun hitar da demands guda uku. Demands ɗinmu na farko shine muna kira ga gwamnan jihar Sokoto ko kuma gwamnatin jihar Sokoto da su yi gaggawar korar kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, domin bai da amfani, bai yi abin da ya kamata ba ya zama kwamishinan tsaro ba. Bai kamata ma ya zama kwamishinan tsaro ba. Ya kamata ya kori kan shi, ya yi resigning kamun ma a ce an kore shi. To, Najeriya ba ƙasa ba ne da muka saba da in ka yi abun kunya ko aka yi abun kunya ƙarƙashin ofis ɗinka ka kori kanka. So kamun a kore shi ya kamata ya kori kanshi, amma tun da bai kori kanshi ba, muna kira ga shi gwamnan jihar Sokoto da ya kori wannan kwamishina, ya bar ofis ɗin shi, domin bai dace da kwamishinonin da suke kare martaba da dukiyoyi da rayukan mutane ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta yi gaggawa biyan diya ga iyalan Sarkin Gobir, marigayi Sarkin Gobir, domin mi? Domin sakacinsu ne yasa aka kashe shi. Na uku, muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta hito da press release statement, ta yi jawabi ga 'yan Najeriya da kuma 'yan Arewa da kuma 'yan jihar Sokoto da 'yan Sabon Birni, Gobirawa, duk inda suke, akan wannan matsayarsu da kuma jawabi mai kwantar musu da hankali bisa ga wannan iftila'i da masifa da ta same mu. Da wannan muke so mu ja hankalin gwamnatin jihar Sokoto. Idan ba a yi haka ba, mun ba da sati 2, ultimatum na sati 2. In ba a yi haka ba, wallahi ba mu da zaɓi sai mu tattara hujjojinmu mu kai gwamnatin jihar Sokoto ƙara a ICC, International Criminal Court. Kuma mun tabbatar da za mu bi ƙaran nan, za a kawo sammaci ma gwamnatin jihar Sokoto zuwa ga gwamnan jihar Sokoto, don shi ne chief security. Za a kawo mishi sammaci. Idan bai yi honoring sammacin nan ba ya tafi, to shi kuma bai iya zuwa ko ina ƙasar nan, domin duk duniya ga inda ya tafi, kowace ƙasa ya tafi, za mu sa a kama shi a ƙasar da ya tafi, sai ya tafi ya fuskanci kotu. Amma in ya bi wa'annan demands namu, to zai zauna lafiya kuma ya ci gaba da tsare al'umma, ya ƙara danƙon, ya ƙara ƙaimi wajen tsare al'umma ta. Kuma kar a ɗauke mu kamar a ga abun wasa. Wallahi idan ba a yi wannan babba mu da zaɓi, wallahi za mu aikata abin da za mu aikata, kuma zai gani, zai tabbatar da mu aikata. Don haka muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta yi wa'annan abubuwa guda uku. Na farko dai, ta kori kwamishinan tsaro na jihar Sokoto, ta biya diyan mai martaba Sarkin Gobir na Isa, ta kuma hitar da press release wanda zai kwantar da Gobirawa da al'ummar Musulmi da al'ummar Arewa, arewacin Najeriya da al'ummar Najeriya, ya kwantar musu da hankali bisa ga wannan masifa da bala'i da suka afka mu ciki saboda sakacinsu na aiki. Wannan shine a ƙarshen meeting ɗinmu da muka yi. Tun jiya muke yin shi, yanzu mun kai ƙarshe, kuma wannan shine communique ɗinmu. Kuma muna nan muna jira Nan da sati 2 za a ga kamar ba za mu yi wani abu ba, wallahi za mu yi. Kuma gwamnan jihar Sokoto wallahi zai tabbatar da mun yi, kuma zai tabbatar da cewa in ba a yi wannan ba, wallahi za mu yi, kuma zai shahe shi, domin billahi da ya fuskanci shari'a. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Babu abin da za mu cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina godiya ga bisa karamcin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi mana rashi da muke na uba, uba gare mu kuma da al'ummar duniya gaba ɗaya. Da sarkin Gobir, sarki na Gobir na kuma ce da duniya, ba mu kaɗai ke da ba mu kowa duk duniya. Kuma lokacin da abin da ya faru, mai girma deputy gwamna ya yi kwamiti a wurin kwamishina. Ni na san irin da kun ka taka da wani kisa. Na san ƙwallon da daga har zuwa ƙarshen su. Na yi magana da su, na san kayan magana da su. Da girma kwamishina ya ɗauki takarda ya rubuta tun daga samar kansa, na san da na san abu na wanda in Allah ya kawo shi babu wani magani. To amma da haka mu mun san Allah ya kawo. Kuma idan da su, idan ba da su ba, za ka san da zai faru. Rayuwa ce ta riga ta kare, babu wani magani. Mun tattara mun haɗu ga Allah, babu abin da za mu yi mu da shi Allah. Da haka Allah ya ba mu shi kuma Allah ya karɓi shi. Mun imani da wannan kuma ajiye wannan kamu ga Allah. Da haka wata magana can ba mu cikin ta. Mun zari a magana ba mu cikin ta. Allah ya ba mu, Allah ya amsa. Da haka ko ni nan mutum da kuma a zauna haka zan. Da haka muna godiya ga mai girma gwamna bisa karamci da mutunci da ya yi, da kuma tawaga ta aka zo aka mana ta'aziyya kan mai girma sarkin Gobir shi da shugabanmu, ubanmu, kakana kuma tafiyar masa. Da haka muna godiya. Da haka mai girma deputy ya mana godiya gare su. Kuma muna godiya, Ubangiji Allah ya saka masu alheri. Allah ya saka masu alheri. Wannan tawaga ta kuma albarka, ku zo lafiya, Ubangiji Allah ya yi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
A masu kallon mu da masu sauraron mu, yanzu haka muna ƙaramin hukumar mulkin Sabon Birni, inda mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya iso a kan wuri wajen ta'aziyar mai girma sarkin Gobir kuma sarkin Kudan Gatawa, Isa Muhammadu Bawa. Yanzu gashi nan tare da tawagar kwamishinoni da SSA a madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto da jagoran jam'iyyar APC, Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko.